One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Yadda ake zargin amarya ta yi wa angonta yankan rago a Kano. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano ta kama wata amarya mai suna Saudat Jibril, 'yar shekara 18, bisa zargin kashe angonta Salisu Idris mai shekara 30 ta hanyar yi masa yankan rago da wata wuƙa mai kaifi. A wata sanarwa da rundunar ta fitar, mai magana da yawunta SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa lamarin ya faru ne a unguwar Farawa da ke ƙaramar hukumar Tarauni a arewa maso yammacin Najeriya da misalin ƙarfe 12:35 na dare a ranar 6 ga watan Mayu. An samu rahoton cewa wadda ake zargi, wato amaryar, ta yanka mijinta da wata wuƙa mai kaifi yayin da suke gida. Mun kama ta kuma tana tsare a sashen binciken manyan laifuka inda ake tuhumarta da laifin kisan kai. Da zarar mun kammala bincike za mu gurfanar da ita a gaban kotu, in ji SP Kiyawa. Lamarin ya haifar da cece-kuce a cikin mazauna Kano da arewacin Najeriya, musamman a shafukan sada zumunta, inda mutane ke bayyana alhininsu kan abin da ya faru. Bidiyo da hotuna sun nuna dandazon mutane da suka taru a kusa da gidan ma'auratan domin neman ƙarin bayani game da lamarin. A cewar rahotanni, ango da aka kashe an garzaya da shi asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, inda likitoci suka tabbatar da mutuwarsa. An ce amaryar da angon sun yi aure ne kwanaki 10 kacal kafin aukuwar lamarin. Mahaifiyar Sadisu, wato Binta, ta bayyana cewa auren zumunci ne suka yi domin ita da mahaifiyar Saudat uwa ɗaya uba ɗaya ne. Ta ce shi ne da kansa ya ga Saudat ya ce yana son ta. Da na tambaye shi ko yana son ta da gaske, ya tabbatar min ba wanda ya tilasta masa, Allah ne ya haɗa su. Sai dai iyayen angon sun bayyana cewa sun yafewa wadda ake zargi da kashe ɗansu kuma ba za su kai ƙara ba duk da tsananin alhininsu. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan Kano ta tabbatar da mutuwar wani matashi mai suna Shehu Muhammad mai shekara 30 wanda wasu 'yan fashi suka hallaka ta hanyar sara da adda a gidansa da ke unguwar Dambare. Rundunar ta ce ta kama wani daga cikin waɗanda ake zargi mai suna Aliyu Umar tare da makamin da aka yi amfani da shi wajen kisan. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta ga ya san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.